Barka da ƙara ziyartar shafin Alƙasim TV. Yau za mu yi bayani akan yadda ake cire ma waya Itel da Tecno keypad security. Wato ko da ka manta security ne da za ka iya canza shi cikin sauƙi. Ku ci gaba da kallon wannan bidiyo ɗin har ƙarshe domin sanin yadda za ku cire ma wayoyinku security keypad. Assalamu alaikum jama'a, barka da kasancewa tare da Alƙasim TV. Yau darasinmu na yau zai yi bayani ne akan yadda za a cire ma waya keypad Tecno da Itel security. Da hakan ga ku ci gaba da kallon wannan bidiyo da Allah, kuma ku mana subscribing. Yanzu za mu fara shiga wajen da ake saka security tukunna. Sai mu saka security ɗin, kuna gani. Ga nan mun saka security 1234. Kun ga gashi nan mun saka ma wayar mu security. To idan muka abin ga muka ajiye wayar mu, yanzu babu wani wanda yake da damar ya ƙara taɓawa tunda mun riga mun saka ma wayar mu security. Mun riga mun saka mata wato tsaro. Amma kuma yanda za mu ɗebe, idan muna so mu ɗebe na wannan Tecno, za mu danna #*12345. Zai nuna mana cewa muna son mu goge komai ne da ke cikin wayar mu. Idan eh, sai mu taɓa wancan hannun hagu inda yes, sai mu ɗan ƙyale wayar mu ta dinga restore kamar yadda ake yi ma sauran wayoyi irin su iPhone da Android. Za mu bata ta ɗauke da kanta, sannan daga baya ta dinga kawo kanta. Idan ta kawo kanta, za ta dawo kamar sabuwa. Sai duka sauran setting ɗin sai mu shishshirya komai da komai, mu saka yare da sauransu da komai da komai. Kuma security ɗin yanzu ya riga ya ɗebe. Idan ma muka je, za mu iya zuwa mu saka mata irin security ɗin da muke da buƙata mu saka mata. Za mu iya canza mata wani security. Kaga yanzu ɗazu mun saka 12345, amma kuma yanzu kaga mun saka *1234. Ga shi nan an nuna mana cewa ba security. Yanzu idan muna so mu yi mata duk abin da muke so, za mu iya saka wani security a maimakon wance nan ga wance nan ga mun riga yanzu mun riga da mun ɗebe shi. To da Allah ƴan uwa, wannan abin da muka yi, da Allah ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribing. Kaga yanzu za mu zo mu ƙara saka wani security, sannan kuma mu canza zuwa ga wanda muka ga cewa muna so, ba wance nan ga, tunda mun riga mun hidda wance nan ga. Irin misali ga mun saka security cikin wayar mu, sai kuma muka zo muka manta, to za mu iya hissuwa gabaki ɗaya, sai mu zo mu abin ga muku. To yanzu ku tsaya mu nuna muku kuma yadda ake yi da ita kuma wannan ɗayan wayar. Ko ita za ku danna *#12345. Kun ga wannan zaɓen da nuno muna. Tunda hakan ba ma son mu yi, za mu sa no, amma inda muna son mu yi, za mu sa yes ne. To idan muka sa yes ɗin, directly zai yi muna. Kun ga wannan wayar da muka yi abun gan muku, wannan wayar, ku bari za mu buɗe marhinta sai mu gwada muku kowace irin waya ce. Dan kada ku zata cewar eh abun nan ce, Tecno ce. Kuna gani ba? Wannan dai exactly wannan Tecno ce. Kun gani ko? Ga wayar da muka ɗebe muku nan ga daga baya. Wannan ga ta nan, kun gani ko? Waya ce Itel, ta kamfanin Itel, wadda ga ta nan kuna dai ganin ta dai, ga ta nan kan laptop ɗinmu, ga ta nan waya ce Itel. To duka dai ko da dai Itel ce, ko da Itel, ko da Tecno ce, ko da dai Tecno Android ce, da zaran ka yi mata wannan *#12345#, gabaki ɗaya security ɗin zai ɗebe. Kun gani ko? Ga nan mun saka a wannan Itel ɗin, ga nan zai ɗebe. Ka gani ko? Ga shi nan, ko shi za mu iya mata restore. Kaga ɗazu mun saka ga sauran mu. Da Allah kada ku manta, da Allah ku mana subscribing, da Allah kada ku manta muna. Ba za mu gane cewar bidiyon da muka ɗora muku ya burge ku ba sai idan kun taɓa mana wannan alamar ta like, wato so. Idan kuka haka nan, eh, za mu gane cewa bidiyon da muka yi ya abin ganku. Sannan ku danna mana alamar subscribing domin samun shirye-shiryenmu. Idan kuka taɓa ƙararrawa, za a dinga sanar da kowa da zarar mun riga da mun ɗora. Sannan za ku iya tura ma 'yan uwanku ta manhajoji da dama irin kamar su Facebook, WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Idan.